Ta 81. Shin Najashi ya yi imani da annabta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Amsa shine Najashi ya yi imani da annabta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me yasa hakan? Saboda sallar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa Najashi, wannan hujja ce da take nuna ya yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya masa salatul ghaib lokacin da aka bashi labari cewa ya mutu a shekara ta 9, to sai manzo Allah ya masa salatul ghaib, sallar da mutum idan baya nan a yi sahu sahu da liman a gaba a yi masa sallah, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu an, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mutuwan Najashi lokacin da ya mutu. A ranar da ya mutu sai manzo Allah ya fitar da sahabbansa zuwa musalla, filin idi, da ya musu sallah, ya kabbara raka'a huɗu, aka yi wa Najashi wannan sallah din salatul ga'ib, kamar yadda hadisai sun inganta. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wata ruwaya take cewa manzo Allah ya faɗa ya ce a yau wani bawa na gari, bawan Allah na gari ya rasu, ma'ana yana nufin Najashi. A wata ruwaya manzo Allah yake cewa istaghfiru li akhikum, ku nema wa ɗan uwanku gafara, ma'ana Najashi. Sannan ya zo a cikin nassoshi da yawa da suke nuna Najashi ya gaskata annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu tafi zuwa ƙasar Habasha. Da muka tafi zuwa ƙasar Habasha, a cikin hadisin sai yake cewa Najashi ya ce na shaida cewa kai Annabi Muhammadu ne, ma'ana manzo Allah ne kai Annabi Muhammadu, kuma shine wanda aka yi bishara da shi ga Annabi Isa ɗan Maryam. Ya ce ba dan abin da na kasance a cikinsa na mulki ba, to da na kasance a tare da kai ya ma'aikin Allah, na tafi da kai ko da takalmi na riƙe maka. To wannan hadisi kamar yadda Abu Dawud ya rawaito shi. Kaga wannan ya nuna cewa Najashi ya ce manzo Allah ya shaida Annabi Muhammadu manzo Allah ne, kuma shi ne wanda aka yi bishara Annabi Isa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Yace ba dan halin da nake ciki ba a matsayina na sarkin gari na shugaba, to da na bi ka ko da takalminka na ɗauka na riƙe maka ya ma'aikin Allah. Sannan bayan wannan abu na gaba shine tambaya ta 82, menene dalilin musulunta Hamza, wanda shine kusan wanda za mu magana a kansa. Ya ce hakika shi Hamza ya yi imani da manzon Allah ne saboda izgili da aka yi wa Annabi. Saboda haka dalilin wannan musulunta suke. Lokacin da an rawaito hadisi cewa dalilin musuluntar shi Hamza wata jariya ce, wata baiwa ce wacce take ta Abdullahi bin Jud'an, ta ba da labarin cewa Abu Jahal ya munana wa ɗan ma'ana ɗan uwansa, yana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, munanawa wacce take mara kyau. Saboda haka sai ta samu Hamza ya yi fushi, ya ji ɓacin rai saboda abin da aka yi manzo Allah na munanawa. Sai yake cewa ta yaya za ku zagi Annabi Muhammadu alhalin ina cikin addinin sa, ta yaya za ku cutar da shi? Saboda haka a wannan lokaci Allah maɗaukin sarki ya buɗe ƙirjin Annabi wannan kai Sayyidina Hamza, aka sanya masa hasken yaƙini har ya kasance daga cikin mafi falala daga cikin muminai. Ya shiga cikin musulunci, musuluncinsa ya yi kyau, ya zamto daga cikin sahabbai manya-manya. Ya kasance ya musulunta a shekara ta 6 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Hamza kenan. Sannan tambaya ta 83, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga ubangijinsa akan Allah ya sa Sayyidina Umar ya musulunta? Na'am, ƙwarai ko manzon Allah ya addu'a, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma izza al-Islam bi ahabbi hazaini ar-rajulaini ilayka bi Abi Jahal aw bi Amr bin aw bi Umar bin Khattab. Manzo Allah ya addu'a ga Allah yake cewa ya Ubangiji ka ɗaukaka addinin musulunci Da mafi waɗannan mutane guda biyu, ko dai Abu Jahal ko kuma Umar bin Khattab. So saboda haka a wannan lokaci sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah, aka sa Sayyidina Umar ya musulunta, ya shiga musulunci, kuma musulunci ya ɗaukaka dalilin shigar Sayyidina Umar cikin musulunci. Saboda a lokacin da ya shiga musulunci.